Wannan kaga Suratu Fussilat ce, amma ga yadda me ya fassara ta, sai da ija ya kai kawo, amma dai ita ma ya mata gibi, domin akwai minar ya cire, akwai mimun da nunun wanda suke a ciki, tanzilun min ar-rahmanir rahim, sai ya cire min ar-rahmanir rahim, sai ya ce tanzilur rahmanir rahim. To tare da cewa mai rubuta fai kuma ya kai ya kawo ƙarshe ba, a farko ya ƙara mata me, ya ƙara mata kitab, duk da daga baya ya zo ya zamanto me ya gyara shi. Haka nan akwai ita ma ayar da mata irin wannan. Sai ka cire. Akwai ayar da ita ma yi mata shigen irin wannan kamar yadda za a ji.
Ba shi ne nakalin ba.
Sorry, akai kawai.
Ni mahaddaci ne. Ko wani a cikin masana annabi ce annabi mahaddaci ne. Ba ma gidan girma. To a gurguje dai ba za mu tsawaita ba kan wannan. Allah ya tsare mu, kiyashe mu. Shi alƙur'ani ma abin da yake faɗa, tafsirin duk wanda ya hadda alƙur'anin, tafsirin daga
Rubuta a takarda, sannan me ike karantuwa daga me, daga wannan me takarda din. Wannan ba shi kenan ba, akwai ita ma Suratu Nun, haka izo irin wannan me kwamacala din a ciki kamar yadda za a ji yanzu.
Waɗannan manyan sahabbai su haɗu kan kira. Shu'aibu Arna'ut ya musa ta, a koma bayansa a bar su. To ni na rasa gane me malamai suke nufi. Am inda humul gaibu hum yaktubu. Am lahum aymanu alaina balighatun ila yawmil qiyamah. Inna lakum aymanu, inna lakum fi lama tahkumun. Wasu malaman nan wai ana musu wahayi ne.
To a nan kaga akwai abin da ya ƙara cikin me aya ko kai tsaye ya ƙara fihi, alhali me babu a ciki. Inna lakum lama tahkumun, amma ya ce inna lakum fihi lama tahkumun. Wanda wannan fa kasa da izifi nawa ne? Kasa da izifi 4. Amma kuma a haka yake wannan mai kai kawo, kuma a haka yake zagin masu tafsiri, a haka yake zagin mahaddata, a haka yake aibata wanda suka mai da hankali wajen su yi tilawa alkur'ani. To kaga banjin za a ce wanda zai yi tafsiri a ce wa'annan surori na ƙasa ya zamanto me bai san su ba. Wannan nukta ta farko a taƙaice, akwai abubuwan da ba mu danna ba, kamar faɗinsa wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Dan ma kaga da ya tashi sai yake cewa wa qad nazzala alayka, alhali ne alaikum Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Da shauran kurakurai wanda lokaci ba zai ba mu dama na mu daddanna su ba. Nukta ta biyu a gurguje shine batun da ya dangane da ƙoƙari ne wanke kansa daga abin da ake zarginsa da shi na cewa bai haddace.
Da aka daina aibata shi da cewa bai yi hadda ba. Shi kawai mufassiri ne kamar suwa, kamar su al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, kamar yadda za a ji ga abin da yake faɗa.
Ayat da muka karanta ita wannan, hurrimat alaikum qul la ajidu fima uhiya ila muharraman, ta ƙayyade muharramatu da sinfi huɗu ne kawai: almaitatu, addamul masfuhu, lahmul khinziri, ma uhilla li ghayri llahi bihi. To shi ma wannan ƙaidin akwai ayatul itlaqin, ita ce ta uku cikin Ma'ida, ta ƙara jinsi biyar daga dabbobin da aka haramta cin namansu bayan waɗannan hudun da suke a nan, shi ne mawquza, mutaraddiya, nadiha, ma akala sabu'u wa ma zubiha ala nusub. Akwai munkhaniqa ko? To sun zama shida kenan, sai a riskar. Eh, munkhaniqa ya ce wal munkhaniqa. Amma ko da aikin da yake, aiki mai fiɗa daban, mai kuɓutar da nama daban, mai aikin sayar da shi daban, wani babbaka ya iya. Aiki ne kashi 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 ka samu duk sunan da mahauci. Amma zai ka ji mutum wani alarama ne kawai, shi aikin sa alarammanci, yana ma gori a daidai lokacin da kuma ya ya gane gonar da ya shigo har yau ɗaliban ma ba su ya iya.
Zaka ga tafsirin nasa a sahun farko yake. Idan an tashi lissafa tafsirin, zai zama a aji na ɗaya, saɓanin wanda bai hadda ba ya shiga tafsiri. Ko a wannan ƙasa an ga misali da marhum al-imam al-sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala. Batu da yayi kan Ibn Jarir at-Tabari cewa su Ibn Jarir at-Tabari mufassirai ne. Ba a samu wani wanda yi tarayya da shi a ciki ba, min ahli asrihi, daga waɗanda suka yi zamani da shi. Sai ce wa kana hafizan li kitabillah, ya kasance mahaddaci ne dangane da me? Littafi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce arifan bil qira'at, masanin qira'at ne. Bangaren qira'at ba wai hadda kaɗai ba, ka ce qira'a ɗaya sani, a'a, masani ne a wannan fage na me? Na qira'at. Ice basiran bil ma'ani. Littafin Allah, masani ne ta fuskar qira'at, masani ne ta fuskar fiqhu, masani ne ta fuskar hadisi, masani ne ta fuskar tarihi, masani ne ta fannoni daban-daban. Ice bari ma dai yana da wasu masail wanda ike banci da su, wanda shi yasa kusan ma akwai wanda suke ganin yana da mazhaba tasa mai zaman kanta. Amma ga wani jahili ya tara jahilai ina cewa nan ne a ɓangaren qira'at. Ila al-masjid li salati tarawih, za mu tafi tare da shi zuwa masallaci domin yin sallar tarawih.
Fa kharaja laylatan min layali al-ashr al-awakhir, sai fita a cikin wani dare cikin daren goman ƙarshe, min darihi, daga gidansa, wajtaza ala masjidihi, sai ya wuce ta masallacinsa, falam yadkhulhu, amma bai shiga masallacin nasa ba. Wa ana ma'ahu, ita ina tare da shi. Wa sara hantantaha ila akhir suqil atash, bai gushe ba har sai da ije ƙarshen kasuwa Atash. Fa waqafa bi babi masjid Umar Muhammad bin Jarir, fa waqafa bi babi masjid Muhammad bin Jarir wa Muhammadun yaqra'u suratar Rahman. Wannan malami Abubakar ibn Mujahid sun fito da ɗalibinsa a cikin wata na Ramadan domin su je masallaci. Gashi masanin Qur'ani, amma da itashi bai tsaya cewa Abu Ja'far shi wa kenan Muhammad Ibn Jarir at-Tabari ya zauna a Beirut tsawon kwanaki 9 yana kwana a masallaci har sai da izamanto me ya haɗa tilawarsa ta me ta Alƙur'ani. Ba fa wai tilawa ta farko ba, a'a, wata ƙira'a ce ta daban. I zauna tsawon kwanaki 9 yana kwana a masallaci sai da me sai da ya iya ta, sannan sai izo i karanta wa malaminsa Al-Abbas ibn al-Walid. Ina fata ana fahimta. To kaga kenan wannan shaida ce ita ma tawa ta shi wannan Makhul al-Bayruti da ikan cewa Ibn Jarir at-Tabari hafizi na littafin Allah subhanahu. كان أبو جعفر الطبري عالما بالفقه والحديث والتفاسير والنحو واللغة والعروض، له في جميع ذلك تصاريف فاق بها على سائر المصنفين. Yake cewa Ibn Jarir at-Tabari ya kasance mai masani ne na fiqhu, na hadisi, na tafsiri, na nahwu, na lugha, na arud. Wanda ilmul arud Ibn Jarir at-Tabari a rana ɗaya ya karanta littafi na Khalil bin Ahmad al-Farahidi, a rana ɗaya ya karanta. Lokacin da aka yi masa tambaya kan fanni na ilmul arud, sai zamanto a lokacin bai gama ƙwarewa a wannan babun ba, kai tsaye ice.
Ya fanni na luga da shauransu. To kaga kenan akwai abun kunya a samu irin wannan gangaren wanda naɗa kansa, tafkawa kansa rawani, cika kansa da riga wadda za ka ga, amma a zo a same shi mai yana irin wannan kwamacala, bai san ƙur'anin ba, malam tafsirin mami bai san su ba. Wannan abu ne da yake abun kunya da gaske, wanda daga cikin malamai wanda suka kawo Ibn Jarir at-Tabari a matsayi na faqihi akwai Ibrahim ibn Ali ash-Shirazi, wanda ya rasu a shekara ta 476, a cikin littafinsa Tabaqatul Fuqaha. Haka nan Jamaluddin Abul Hasan Ali bin Yusuf al-Qibti, wanda ya rasu shekara ta 646, ya kashi a cikin littafinsa Inba'i Ruwat ala Anba'in Nuhat, cewa Ibn Jarir at-Tabari masani ne a fanni na me? Na nahawu. Haka nan Ibn As-Salah, Muhammad ibn Salah, shi ma ya kashi, Abu Amr ya kashi a cikin Tabaqatul Fuqaha ash-Shafi'iyya, juz'i na 1, shafi na 106. Haka da al-Imam az-Zahabi a lokacin da yi masa tarjama a cikin Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 1, juz'i na 11, shafi na 166, sai ke cewa kana thiqatan sadiqan hafizan ra'san fi tafsir, imaman fil fiqh wal ijma'i wal ikhtilaf, علامة في التاريخ وأيام الناس، عارفا بالقراءات وباللغة. Kaga nan ma shaida ce daga wa masanin tarihi Imam Zahabi kan cewa Ibn Jarir at-Tabari masani ne a fanni na me? Fanni na qira'at, wanda shi yasa ma al-Imam Zahabi yayi littafi na qira'at. To kaga kenan wanda zai zo i kwatanta wannan shashanci da wannan tawili na banza, ice wai fanni fanni ne, kamar likitanci ne, wannan isan kaza, wannan isan kaza, ina ga wasa da hankali ne, domin abin da ya faɗa ma a hankalce ba haka ba ne ba. Tafsirin nan ilimin mutane aka ce sai ka san su. Ɓangaren luga daban, ɓangaren fiqh yana ciki, ɓangaren usulul fiqh yana ciki, ɓangaren hadisi yana ciki, ɓangaren ulumul Qur'an, an-nasikh wal mansukh, duk da asbabun nuzul duk yana ciki. To kaga kenan ba fanni ɗaya ba ne ba da mutum yake amfani da shi, balle har a ce kamar me, kamar wai fiɗa, har da kwatanta shi da fiɗa. Wai fiɗa akwai mai fiɗa, akwai mai rarrabawa, akwai mai kaza, akwai mai kaza. To kaga babu alaka, domin ko tafsiri wani fannuka ne wanda suke mai masu yawan gaske, wanda dole sai malami mai ya sani, kuma daga ciki akwai mai ilmul qira'at, sai ya zamanto ka sani. Domin ko yanzu a duba a gani abubuwan da ya kawo, maganar almunkhaniqa, kaga ya kasa mai kawowa, ya gama yana.
Shine wai ai annabi ya naɗa su su huɗu kan cewa a karɓi ƙur'ani a wajensu. Kuma ta yaya da ransa da ran ɗan kwamitin nasa za a naɗa Zaid ibn Thabit ya zamanto shine zai rubuta mai alƙur'ani, wanda 'yan kwamitin nawa na Abdullahi ɗan Mas'ud su ne Salim ko